الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه حق قدر المقدار العظيم. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa a wannan saha mai albarka ta Maulana Shehu Tijjani a cikin amsoshinsa da yake bamu a cikin hadisi, Alkur'ani da kuma ilimin sufanci da wasu abubuwa da aka tambaye shi cikin littafin sa, ko littafin Maulana Sayyidi Aliyu Al-Harazimi Barrada, Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani. To, jiya mun tsaya a tambaya da ake Shehu Tijjani akan al'anad da'im. Wasu ila, an tambaye Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu an qaulihim, game da faɗin sufaye da suke cewa al'anad da'im, ma'ana lokaci na yanzu kuma al'ana wato na yanzu kuma adda'im wanda yake dawwamammi. Ka san ka ce lokaci, suna cewa lokaci kamar takobi ne ko baya tsayawa, in lam taqbahu qada'aka. Su kuma dai menene lokaci? Mun san sakan ƙara, duk kowane lokaci sakan tafiya yake. To kuma ya za a ce akwai wani lokaci na yanzu kuma wanda dawwamamme ne baya tafiya kenan? To shine sai aka tambaye shi Tijjani me ma'ana al'ana da'im, yanzu dawwamammiya, ma huwa, me wannan yanzu dawwamamman? Sai ce fa ajaba radiyallahu anhu, sai shi Tijjani amsa da faɗinsa cewa al'anar da'im inda al'arifina, abinda ake nufi da al'anar da'im wato dawwamammiyar yanzu a wajen masana Allah shine dawamu istimrar al-hadaratul qudsiyya, shine dawwamar halara ta tsarki na Ubangiji subhanahu wataala. Wa fihi yandarju, a cikin wannan da'irar ismu zamani, suna na zamani ai yana ƙarƙashin ta, da zamani da lokaci ai yana ƙarƙashin halara ta Ubangiji, don haka shi kansa a tsaye yake cak a cikin wannan halara. Fa huwa fi haqqil qadimi qadiman, dan haka a cikin haƙƙin qadimi shi wannan lokacin qadimi ne. Wa fi haqqil hadisi hadisun, a cikin haƙƙin hadisi fararre ne, ma'ana mu wanda muke hadisai, to a cikin mu haƙƙin mu fararre ne, amma a wajen Allah qadimi ne. Wa fi haqiqatin, wa fi huwa haqiqatan wahida, amma fa haƙiƙa ce guda ɗaya. Ko misaluhu, misalinsa dawamu wujudul hadaratul qudsiyya, dawama samuwar halara ta Ubangiji, huwa ainihin zamani, shine ainihin masamar da aka samar da lokaci, alladhi huwa zamanu sabiqu, shine lokaci da ya gabata, wallahi da wanda zai wallahi da wanda zai zo, wal waqt da lokacin ma gabaki ɗayansa. Fa huwa sifatul haqqi, dan haka siffa ce ta Ubangiji subhanahu wataala, idh huwa al mu'abbar anhu bi sifatil baqa'i, domin Allah ake wa ta'abiri da siffa da ake kira al-baqa'u, ne wanzuwa. Saboda haka shi ake nufi da al'anad da'im, baqa'i ko na wannan halara ta Ubangiji subhanahu wataala wadda ba ta da farko ba ta da lokaci. Wa aina hadha zamana, ainihin wannan lokaci fi haƙƙin hadisi, a cikin haƙƙin hadisi shi kuma hadisi ne lin hisari, saboda shi hadisi shi kuma ya zamo abun ɗaurewa ne, abun da aka yi wa hasar, aka takure shi ne fi taqdi'in zamana, a cikin yankin ɓangarorin zamani. Kamar yanzu mu kowa za a ce masa ko zai shekara kaza, minti kaza, awa kaza, kwanaki kaza, watanni kaza, shekara kaza. Minar da ƙa'iƙi shi ne ce daga lokatai, wa durji da durji, wa sa'ati da sa'o'i wato awanni, wal ayyamu da kwanaki, wasu yana da shekaru, wal quruni da karnuka, wal ahqabu da hukubai. In an ce karni shekara 100, in an ce hukubu kuma shekaru masu tarin yawa wanda wani lokaci ke kariya, da Allah yake cewa labisi na fiha ahqaba ɗin nan. Ahqaba ana kwatanta shi da shekara 1000 ko 50,000 ko 100,000 ma. Fa huwa laha ayi zamani, shi a wannan lokacin shi a wajenta ayi zamani, ma'ana lokaci, wata qati da yanke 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 sa ɓangarorinsa, bi manzilatil lauhi, kamar allo ne, alladhi nuqishat alaihi sudur, wanda akan Allah aka rubuta layuka na rubutu, wal hurufu da harfa, akan allo aka rubuta. Wa fil lauhi, a cikin allon kuma, inda nazar ila sudur, in ka kalli layukan, wal hurufu da harfan, to a wannan lokacin zaka gansu mutaqaddi'atun, sun rarrabu. Harfa misali alif, ba, ta, sa, kana ta tafiya zai dinga tafiya, ko zaka gansu a rarrabe. Wa idza muhiyatul huruf, amma in aka wanke rubutun, wasu dora da layukan da aka zana, ma baki ba abin da zai wanzu illa lahu, sai Allah. Fallahu, dan haka Allahn, huwal ana da'im, shine.
Dawwamamman yanzu, domin a kansa aka ɗora lokacin gabaki ɗaya. Wato tsarki na Ubangiji subhanahu wataala a kansa aka ɗora lokaci. Don haka shi wannan shine mahaifar lokaci, shine ainihin lokaci, shine kuma lokaci wanda baya canjawa. Fataqadi zamani, su kuma wannan rarrabuwar lokacin, a ce akwai minti, akwai sakan, akwai shekara, akwai wata, akwai kaza, akwai kaza, shine kamar rubutun da aka yi akan allon ko alal lauhi wa hiya nuqushi alal lauhi waz zamani, kuma shine zamun nan. Za ga wani harafin dogo, wani gajeri, wani mai kaza, wani lankwashashe haka. To duk to kamar haka ne. Intaha abin da Shehu Tijjani ya mana imla'i ala muhibbina, a masoyin mu Sayyidi Muhammad bin Mushiri, Sayyidi Muhammad Mushiri, ya kare a wannan, a daidai wannan wuri. To wato kamar yadda na faɗa dama, dai galibi kaji ya ce wasu ila an tambayi Shehu Tijjani, to Sayyidi Muhammad bin Mushiri ne wanda yake ya rubuta littafin Aljami'u limaftaraka min al-ulum ko min fiye da Sheikh Tijjani kenan. Wasu ila an dai kuma tambaye shi Tijjani radiyallahu anhu haqiqatin nubuwata, game da haƙiƙar annabta, me ake nufi da haƙiƙar annabta? Fa ajaba, sai Sheikh Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya amsa da cewa haqiqatin nubuwata, haƙiƙar nubuwa, mushtamilatun, ta tattaro, ala salasati umuran, kan lamura guda uku. Wa hiya sharɗun fiha, kowanne sharɗi ne a cikinta. Inna ƙasa wahid, in ɗaya tawaya, min ha, daga ciki, falaisat bi nubuwatin, ba annabta ba ce. Na farko, kamalul ma'rifati billahi, dole a samu cikar ma'arifa da Allah, albaɗiniya wal iyaniya, ta baɗini da zahiri, wal ihadatu bi jami'i sifatillahi, kuma mu zama wannan wanda yake ya samu annabta yayi ihada da duk sifofin Allah da sunayensa ta haƙoƙa tabbata da ta haƙoƙi, bi ma sabata ihadatu bihi lin nubuwati, ga abin da ya dawwama ya tabbata ga annabta cewa za ta ihada da wannan, domin ba a iya ihada da dukkan ilimin Allah da siffofinsa ko sifatin lahi da sunayensa. Wasu siddiƙiya da siddiƙiya, lama wara a zalika, aha, ba abin da yake bayan wannan ba, saboda wallahu Allah subhanahu wataala ba a iya ihada da shi, wala siffofinsa wala abubuwansa. Amma akwai wani manzila wanda aka ware wa annabta da siddiƙanci cewa dole sai sun yi ihada da wannan sunayen gaba ɗayan su, su ake magana akai. Asani, abu na biyu shine iha'ullahi ilaihi bi amrin, Allah ya masa wahayi da wani umarni, in sha'a, in ya so, insha Allah, in Allah ya so subhanahu wata'ala, ya ta'abbadu bihi, da zai bauta da wannan ko fi khassati nafsi, a cikin kansa, in kana nabiyan, annabi ne, domin annabta tana zuwa mutum a ce an aiko shi a kankin kansa da wani abu da zai aiki da shi, ko shi kuma akwai mursali wanda wa in kana rasulan kuma ya zama aubit tabligi, ta hanyar isarwa li gairi, ga waninsa. Wasalisu, abu na uku kuma, ya qulu Allah ta'ala, Allah ya ce da shi anta nabiyyun, kai annabi ne, au anta nabiyyi, ko kai annabi na ne, ko imma minhu, ko direct daga Allah, au bi wasitatil maliki, ko kuma ta hanyar mala'ika. Inta abin da Shujjani ya gaya mana na hakikar annabta ya kare. Wa hadha al-hadd, Shujjani ya kara bayani da cewa wannan haddi mani'un jami'un, ya cike komai, ya haɗa komai, wannan ta'arifin da aka yi. Wa huwa fi gayatul wudu'i, a fili yake, wannan kamar ƙarin bayani ne. Kullu man tsala alaihi, duk wanda ya karanta shi a rafa, zai san ma'anar annabta. Wa zal anhu ma yatahhamu li ghairihi, abin da yake wani abin da ya dukulul ghairi, shigar wani abu na annabta, ka ce wai an kai wani mukami na wali na annabta, a wa radiyallahu, Allah ya yarda ga shehun mu wanda ya mana wannan ibara, ni sai dai Aliyu Harazimi. Intaha, wannan amsa ta ƙare. Sai tambaya ta gaba. An na tam wasu altushi Aliyu Harazimi ce na tambaye shi Tijani an haƙiƙatin rabbi, me haƙiƙar Ubangiji subhanahu rabbu, me tarbiyya kenan na Ubangiji, me tafi da komai. Fa ajaba radiyallahu anhu bi qawli, sai shi Tijani amsa ya ce da faɗin sa dake cewa ilam ka sani anna haqiqatar rabbi, haƙiƙar Ubangiji, huwal aliyyu an kulli ma siwahu, shine maɗaukaki ga dukkan abin da ba shi ba. Wa minhu summiyatir rubuwatu rubuwatin, daga nan ne ma aka ambaci da ake cewa da Jigawa Jigawa, ma'ana an ce rubuwa kamar sal jannatin bi rabuwatin ko to an ce rabuwa waje mai tudu kenan, wanda ruwa yake, wanda waje ne ya ɗaukaka daga kwari, shi ake nufa, ruwa baya kwanciya a wajen, shine a istilahin na lugha an ce rabuwa. To daga nan ne ma da aka ce rabbu, To daga nan aka samu kalmar rabbu saboda ɗaukakarta. Lu'lu'iha wa ma'anahu, ma'anar rabbu annahu huwal maliku, shine mamallaki, wal mutasarrifu, mai tasarrufi, wal khaliqu, kuma shine ya halitta, wal qahiru, kuma wanda yake da ƙarfin iko akan kowa, wan nafizu hukumuhu, wanda hukuncinsa kuma yake zarcewa, wa mashi'atuhu, da mashi'arsa, wa kalimatuhu, kuma kalmarsa ta kasance fi kulli ma siwa, dukkan wanda ba shi ba to kalmarsa tana hawa kan wannan abu. Wannan kenan. Wa haqiqatul uluhiyya, haqiqar uluhiyya kuma huwa tawajjuhul mawjudati ilayhi. Afwan. Wa hadaratul ilahiyya, hadarata Ubangiji kuma hiya shamilatul li jami'il asma, ita kuma ta tattaro sunaye wasu sifati wal hadaratul ilahiyya da halarorin Ubangiji. Wa haqiqatul uluhiyya, haqiqar uluhiyya shi ta kuma huwa tawajjuhul mawjudati ilayhi, shine tawajjuhin halitta da suke zuwa gare shi bil ibadati, da ɗaukar bauta, wal khudu wa tazallul, da kaskanta a gabansa ko da talautantaka zuwa gare shi, wa ta'zimi wal jilali, da girmamawa da ɗaukakawa, wal mahabbati, da soyayya. Wa amma ma'ana uluhiyya, amma ma'ana uluhiyya yusharu biha ila zatil aliyya, ana ishara zuwa gare ta ma'ana da zatin Ubangiji, mawjudatin, cewa samammiya ce, fi kulli shay'in, a cikin komai, shuhudan wa ru'yatan, ta hanyar shuhudi da gani, ariyatan, wadda take a tsirararta, an kulli shay'in, gaba da komai, mutaba'idatin, kuma mai nisa, an kulli shay'in, gaba da komai, iyanan wa haqiqatan, a zahiri da haƙiƙa kuma. Fa inna shakhsa zahir, sai shi jani ce misali kamar mutum ne na zahiri, fil mir'ati, a gan shi a cikin gilas ko gilas ba gilas ba, madubi, tara za ka ga zatin sa ɗali'atan ta fito akan wannan madubi, wa ma huwa, amma fa ba shi ba ne ba, ma huwa halun biha, bi ihlali a cikin ta ba, wala mutaqarribul la, bi ma kusance ta ba, bal huwa mufariqul laha, shi ya rabu da ita, fi kulli wajen, ta kowace fuska, wa mugayirul laha, ya bambanta da ita, bi kulli itibarin, ta kowane irin ɓangare zaka leko da bayani. Wata ra za ta zaka ga zatin sa fil mir'ati wa ma hiya fiha, ma ba ta ciki. Wa misali yuguni an basdal maqali, ya ishe mu, ba sai mun ba da wani ƙarin bayani ba. Intaha abin da shi Tijani min imla'ihi, daga imla'in sai mana ya ƙare, wassalam. Sannan yake cewa wasu altuna ta mishi Tijani an haƙiƙatul muraqaba, game da haƙiƙar muraqaba. Me ake nufi da muraqaba? An ce muraqaba shine ya zamana mutum yana kallon, yana kirdadan Ubangiji subhanahu wataala a cikin dukkan motsinsa da rayuwarsa. To shine sai aka tambaye shi Tijani ma'ana muraqaba, me ake nufin ta ita kuma a sufance. Fa ajaba, sai shi Tijani ya ce, kala, yake ce haqiqatul muraqaba, abin da ake nufi da haqiqa ta muraqaba fi haqqi ahlil hijabi, a cikin haƙƙin ahlil hijabi, hiyal mutlaqa inda al-arifina, ko hiyal mutlaqa, ita ce mutlaqa, wato sakakkiya a wajen arifai. Wa hiya ilmul qalbi, shine zuciya ta sani, ko ilimin zuciya cewa bi dila'ir rabbi alaihi, cewa Allah ya san abin da yake cikin sa. Ko me kake riyawa, ka sani cewa Allah ya san wannan abun jumlatan wa tafsilan, ta komai ya san abin da yake ciki. To kaga haƙiƙar muraƙaba a cikin wannan shine abin da aka sa a cikin haƙƙin ahlul hijabi, kowa ya san wannan abu. To a wajen arife kuma shi tace idlaqin ta, wa hiya ilmul ko fi kulli lahazatin, kuma ya san wannan a kowane sakan guda ɗaya. Wa bidawamiha, kuma da dawwamar ta taqawul mushahada, ma'ana dawwamar sanin wannan, to a nan ake kuma ɗaukaka, sai a samu mushahada ta Ubangiji subhanahu wataala. Wa hunaka muraqabatun ukhra, akwai ta muraqabar ta daga la takunu, da bata kasancewa illa inda al-arifina, sai a wajen arifai. Wa hiya istighraqul abdi, shine bawa ya nutse fil mushahada, cikin mushahadatul qudsiyya, bi mahawil gairi, ta hanyar shafi wani Allah, wal gairiyati, da sanin ma akwai wani Allah din, al gairu wal gairiyya, ilman wa amalan wa halan, da aiki da aikace da hali da zauki da munazala da tahaqquqi da takhallufi, ay takhalluqi kai a ɗabi'ata, wa ihadatan, da kewayewa. Haqiqatul mushahada, ita kuma haqiqar mushahada, hiya mutala'atul qalbi lil jamal al qudsi, shine zuciya ta zamo tana yin mutala'a a cikin, tana mutala'a a cikin halara ta Ubangiji subhanahu wataala, ko al-qudusiyya, ta zama ta yi nutse a cikin halara ta qudusiyya, bima afwan lil jamal al-qudusi, ga jamala ta qudusiyya ta Ubangiji. Wal mushahadati, ta mushahada, sifatul abd, sifa ce ta bawa. Wa tajalli, shi kuma tajalli, sifatul rabb, sifa ce ta Ubangiji subhanahu wataala. Wa huwa ma'ana, ma'anarsa yattasifu, wa huwa ma'ana yattasifu bihi al-mutajalli, shine ma'anar abin da shi wanda ya tajallin yake siffantuwa da shi. Shine min imla'ihi, abin da shujjani mana imla'i ya ƙare ana radiyallahu ta'ala an.
Wasu altuhu, na tambaye shi Tijjani an da'iratul arifi, game da da'ira ta masanin Allah subhanahu wataala. Fa ajaba, sai shi Tijjani amsa radiyallahu anhu bi nasu, da abin da nassinsa shine wannan ko yana cewa ka sani ittisa'u da'iratul arifi, ittisa'i na da'ira ta masanin Allah, idan rafa, idan rufe aka ɗauke shi aka ɗaga shi ila mahallil qurbi, zuwa mahalli na kusanci, anna lillahi sifatas sam'i wal basar wal kalami wal qudrati. Allah yana da siffa ta ji da gani da zance da kudura da irada. Kullu sifatin min hadhihi, dukkan wannan sifa daga cikin waɗannan da aka faɗa, tuhidu bi jami'il wujudi, tana kewaye halitta ga baki ɗaya. Jin Allah ya kewaye, ganin Allah ya kewaye, kazancensa ya kewaye, ƙudurarsa, iradarsa, komai ya kewaye na halittar Allah ga baki ɗaya. A nan wajen la yaktalifu alaiha ikhtilatul wujudi, haɗuwar samuwa baya saba, ma'ana yani cakuduwar wujudin nan da zatin su baya yi wa Allah saɓani, au bi alfazihi, ko da lafazan sa, bi harakatihi, da motsin halitta duk baya juyawa. Fa innahu yumayyizu kulla fardin, Allah subhanahu wataala yana bambance kowane ɗaya min zalika ala hiddatihi, shi kadai, ko tamayyuzan la yaktal bi ghairi, tamayyuzi wato rarrabewar da baya cakuduwa da waninsa. In kun kai ku miliyan dubu kaza, Allah yana jin ku, yana ganin ku, wannan sufofin sun kewaye da ku, kuma fardan fardan kowane guda ɗaya Allah ya san me yake ciki. Wannan saɓanin yadda wasu daga cikin mu'tazilawa suka tafi, ko suna ganin Allah ya san abubuwa ne bil kulliyat la bil juz'iyat. To amma Ahlus sunnati da sufaye sosai ga baki ɗaya sun taba kan cewa Allah ya san komai bit tafsil ba bil juz'i, bit tafsil la bil ijmali. Yawwa, shi yasa a nan shi ya ƙara faɗa da bayanin, ya ce Allah wannan sufofi da aka faɗa na Allah suna yin kewaye ga dukkan ainihin bayi da halittarsa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ikhtilaɗinsa da cakuɗinsu baya yi wa Allah wani wannan. Fa innahu fi dhiqid da'irati, afwan, wa hakaza al-arif, na ya tsallake ko, fa innahu yumayyizu kulla fardin min ailati tagayyuran bi ko la yatlu bi ghairi la fi sam'ihi, ba a jinsa ba ko ganinsa ko sifa daga sauran sifofinsa gabaki ɗaya. Wa hakaza al-arif, haka nan masanin Allah yake, idza rafa'ahu, idan Allah ya ɗauka shi ila mahallal qurbi, yasiru sam'uhu, sai jin sa ya zamo ya sam'u kasma'il haqi, irin ji na Ubangiji subhanahu wata'ala, bitti sa'i da'irati, ta yanda da'irarsa ta yi. Shine ma'anar wancan hadisi da yake cewa kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi yabsuru bihi, ko idan bawa ya kusance ni, ko shine abin da yake nufi. La yazalu abi yataqarrabu ilayya, shine ma'anar qurbin da shi yake magana, hatta uhibbu, fa idza ahbabtu kuntu sam'u alladhi yasma'u da wa basaru alladhi wa hakaza. To in shine shi yake ƙara bayani a nan kawai, ba wani abu ba ne sabo. La fil alfazi la yahmilu illa fardan, amma shi fa innahu fi diqi da'iratihi la yahmilu illa fardan wahida. Shi wali saboda diqi da'irarsa ta zamo ta matsatsiya ce ba irin ta Ubangiji subhanahu wataala, baya iya ɗauka sai zati guda ɗaya min kulli shay'in, cikin kowane abu, la fil alfazu ba a cikin alfazu ba, wala fil zawati ko a cikin zawati, wala fil harakati ko a harakati, li diqi da'iratihi, saboda kuncin da'irar sa wa aihi da irin kwansan sanho da yake ɗauke da shi. Fa idar tafa'a, ana ɗaga shi kuma, ko bai zartu fi'a, idan aka ɗaga shi ila mahallil qurbi, zuwa mahalli na kusanci, ittasa da'iratu bi tasa'i ma'rufi, gwargwadon yanda ma'ruf abubuwan da ya sani suka yaɗu suka girma, to gwargwadon abin da zai ɗauka. Fahamala, zai iya ɗaukan minal akwani fil anil wahidi, a lokaci guda, minal harakati, daga harakati, wasu zawatu wal alfazu, darban ma wasu ahu ma'arufu, gwargwadon nisbar abin da ma'arfarsa za ta iya ɗauka. Fala ya takhtalu alayhi aswatul wujudi, shi ma a lokacin sautin halittu baya cakuduwa gare shi. In mutum miliyan 1000 ne suke magana a lokaci guda, misali, in Allah ya bashi gwargwadon zai iya ɗaukan miliyan 1, to zai iya jin su a wannan lokacin. Wala tattalu alai zawatul wujudi fil anil wahidati, a lokaci guda ba sa ihtilali a gare shi. Wala tattalu alai harakatul wujudi, motsawar halittu ba sa masa ihtilali fi anin wahidin, a lokaci ɗaya, sam'an wa basaran, ji da gani. Wa haka zafi kaulihi wa yaduhu allati yabdushu biha, haka nan da Allah ya ce, da manzo Allah ya ce, da ko in ce Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa hadisi guda shi da sai ya zamo hannunsa da yake riko da ita. Fa inna badshahu yattasi'u bi ittisa'il qudratil azaliyya, riƙon wannan bawa zai zamo yayi faɗi ne da ittisa'i na da'irar ƙudura ta azaliya, ya ko Ya ƙidiru masalan ala an yakuma al-ardu kullaha, zai iya samuwa a ce masa zai iya ɗaukan ƙasa ga baki ɗayan tafi ɗarfata aina cikin ƙiftawa ido. Wa haka za rajulu, haka nan kafarsa allati yamshi biha, fa innahu yaqdiru, zai iya yin yiwuwa an yamshi wujudi, tafiyar halitta ga baki ɗaya, bi rijlihi fi ɗarfata aina cikin ƙiftawar ido, gwargwadon yadda Allah ya bashi. Wa hadha ma'anar hadisi, shine ma'anar wancan hadisin kuntu sammahu ila akhir al-hadisi. Wa ma'anar riwayat al-ukhra, amma ɗaya ruwayar da yake cewa kuntuhu sai in zama shi, kuntu na'iban anhu, ma'anarsa sai na kasance na'ibinsa a cikin duk siffofina, sai in bashi masa madadi a cikin siffofina. Wa ma'anahu yasma'u bi sam'il haqqi, ya ji da jin Allah, wa yara bi basar haqqi, ya gani da idan Ubangiji, da ganin Ubangiji, ila akhir ma taqaddama, zuwa gaban ƙarshen duk abin da ya gabata. Wa sam'uhu wa basaruhu wa hakaza, ko shi ma haka ne. Intaha, abin da shi ne mana imla'i ya ƙara da Allah ta'ala anhu. To na ga mu ƙara tambaya ɗaya sai mu kimtse shirin saboda dare. Wasu altu radiyallahu ta'ala an haqiqatul ma'rifati billahi, na tambaye shi da na game ne haƙiƙar ma'rifa da Allah ta'ala. Fa ajaba, sai jam al ma'rifatu al haqiqiyya, ma'rifa ta haƙiƙa, akhzullahi lil abdi akhzan la ya'rifu lahu asalan, bawa Allah ya riƙe shi riko da bai san wani komai asali ba, wala fasalan ko fasali, wala sababan ko sababi, wala ya ta'allaqu fihi kayfiyatun makhsusa, ba wata kayfiya makhsusa da zai ta'allaka da ita, zai rataye da ita, wala ya buƙala lahu shu'urin, ya zama ba shi da wani shu'uri, bai da wani ji a jikinsa, bi hissihi da nasa, bai jin hannunsa, bai jin kafarsa, bai jin jikinsa ma gabaki ɗaya, ko wa shawahidi da jin da ganin nasa ma, wa mamhati, kai har shafe shi da aka yi ba zai gane me an shafe shi ba, wa mashi'atihi, ba zai ji mashi'arsa ba, wa iradati, da abin da yake buƙata, muradinsa muradin Allah, mashi'arsa mashi'ar Allah ce. Bal takau an tajallin, a'a, wannan tana afkuwa ne da tajalli ilahi, laysa lahu bidayatun wala gayatun, ba shi da farko ba shi da iyaka, wala yaqafu lahu ala haddin, ba yuqafu lahu ala haddin, ba a iya tsayawa a kansa bisa haddinsa ko ƙarshen sa. Wa mahaqul abdi mahaqan, a dandake bawa dandakewa wanda zai zamo la yabqa lahu shu'urun, bai da shu'uri, bi shay'in wala bi adami shu'urihi, kai rashin jin nasa ma bai jinsa shi kansa. Shine fana'ul fana'i kenan. Wala yumayyizu aslan min far'ihi, baya mayyaza asali daga far'insa, ko wala akasi ko akasinsa, bal la yaqilu illa min haythu alhaqi, a bari baya fahimtar wani abu sai ta wajen Ubangiji, bil haqi, daga Allah din, bil haqi, a cikin Allah, ainul haqi, daga Allah, komai zai zo masa daga Allah. Fa hazihi, wannan ko wannan almala ma'arifatul haqiqiyya ita ce ma'arifa ta haƙiƙa. Sun mai fidu alaihi, sannan Allah ya masa kwaranye min anwar qudusihi, daga kwararan hasken nan nasa, faidan kwaranye da zai bashi kamalar tamayyuz wa tafdili, kamala cika ta rarrabewa, wa tafdili da fifiko, bainal maratib, tsakanin martabobi, wa khawasi har ke bantattata, wa ma tudi haqa'iqu da abin da haƙiƙarsa take bashi, ko da abin da haƙiƙarsa take bashi, fi jami'i ahkami, a cikin gaba ɗaya hukunce hukuncenta, wa muqtadayatiha, da abin da take hukuntawa, wa lawazimiha, da abin da yake lazimce mata, wa tafsir sifati, da bambance siffofi, wa maratibi asariha, da martabobin alamomin gurabunta, wa ma'arifaha, da iliman da take ciki, wa ulumi hadi, da ilimanta. To hada tamayyuzu, wannan tamayyuzu shi ake kira bil baqa'i tam, da baqa'i, wato baqa'i cikakke, wasu hawul kamil, kuma da kato al baqa'u was sahau, wanda ake cewa mutum ya fana'i to zai dawo kuma ya baƙa'u ya sahau, ma'ana ya wanzu da Allah, sannan kuma ya zamo ya samu tangaram, ya warke wasu, ya buɗe, ya dawo daga fana'insa. Wal aslul awwal, asali na farko, yusamma, ana kiransa bil fana'i tam, fana'i cikakke, ya tafi Allah, bai san komai, bai jin komai sai a wajen Allah, ko sannan bil fana'i tam was sahawul kamil, sai kuma sahawu cikakke. Wala qiyama li hadha al baqa'i, wannan baqa'i baya tsayuwa illa bi fana'il fana'i, sai ta fana'ul fana'il awwal, sai mutum ya fana'il fana'i, yayi fana'i a cikin Allah, sannan fana'in nasa ma yayi fana'i gabarin sa, bai san ma shi yana cikin fana'in ba, to sannan ya samu fana'i tami. To sannan daga nan ne kuma sai a samu qiyamul baqa, sai a samu baqa'i wanda yake tami shi ma, ko daga nan kuma sai a samu kuma sahawul kamil, ma'ana ya gama baka'in ya sai kuma ya samu sahawi, kamar mutum ne ya yi bacci sai ya farka ya dawo daidai, to shi ake kira sahau. Wa qa'idatuhu, qa'idas bi fana'i al-awwal ala aslihi, bisa asalin sa, qa'idati, da qa'idarsa. Wa matan hadama al-awwal, duk lokacin da aka rasa na farkon can fana'il fana'i, in hadama sani, shi ma na biyu sai a rasa shi, wato baqa'ul kamil ɗin nan ko sahawul kamil ɗin nan. Wannan kenan abin da shi Tijjani ya mana imla'i. Intaha, ya kare, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Faman tajalla biha, faman tahalla, shi Tijjani ce to duk wanda yayi tahalli, yayi ado da wannan sufofi da aka faɗa a nan, Almutaqaddim sahha lahu zuhur fil khalqi, to sai ya zamo ya inganta, ya bayyana, ya zama abu ga ya shiga gaban halitta, ya ce to zan ja ku, wa taqaddimu alaihim, ko ya ce zan zamo ni ne jagora, limami, shehi. Wa ilaihi, to a zuwa irin wannan mutanen ne ake yilkil muridu nafsahu, muridi a nan yake zuwa ya jefa kansa, a kansa ake magana cewa ya zamo a gaban shehi, kalmar yi ta bayyana dai ligasil da ake faɗa ɗin nan. Yawwa, wannan kenan. Wa yamtasul wa yaktafi asaru, ya dinga bibiyar asarinsa, wa yamtasul awamiru, ya dinga bin umarninsa, wa yashnibi nawahi, ya dinga nisantar abin da ya Allah ya hana shi, shi kai shehin ya hana shi, wa ma'aradatu, da kuma adawa da shi, walau bi qalbi, ko da zuciyarsa ya yana kin abin da shi yake baya so. Fa idza fa'ala hala, idan ya aikata wannan, sa'ala min mahdi fadlillahi, ya roƙa daga tsantsar falalar Allah, wa ƙarami da karamcinsa, bi izhari faqrihi, da bayyana talaucinsa, wa lisani zillihi, da harshen kaskancinsa, wa bi jahi habibihi, kuma alfarma annabinsa, masoyinsa annabinsa, an yarhamahu, ya roƙi Allah cewa ya ji kansa, bil fatihil akbar, ya bashi buɗi babba, ala yadi qudwati, hannun wannan shehin nasa abun koyinsa. Wa man lam yatlub al fataha, wanda duk bai nemi fatahi ba, min abwabihi, daga ƙofarsa, dore da sai a kore shi. Wa lam yantafi bi asbabihi, ba zai amfani da sabubbansa ba. Wa qala sayyidina Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ne ce qa'idatun, wannan ka'ida ce, ilam, ka sani, annal fataha al akbar, annal fataha, cewa shi fatihi da ake nema a wajen Allah subhanahu wataala, wal wusuli, da wusuli zuwa gare shi, fi hadratul ma'arif, a cikin halara ta ma'arifa, la yab'asuhu Allah ta'ala illa ala yadi ashabil izn al khas. Allah baya aiko shi sai a hannun masu izini keɓantacce. Wanda bai da izini keɓantacce ba za a samu fatahi a hannun shi ba. Ka izinin risalat, kamar izinin manzanci ne da Allah ya aiko manzanni, da Allah yake cewa innaka latahdi ila siratal mustaqim, izini ne mutlaki na ce annabi ya shiryar. To in bai samu wannan izinin ba, to shi ma ba zai iya samar da wani mai ma'arfa a ƙarƙashin sa ba, shi wannan shi, kamar yadda ake wa manzo, ake wa manzanni izini da cewa su je su shirya. Wa mata fuqidal izini, kuma da an rasa izini alkhas na keɓantacce, lam yujad min Allah lahu fatun wala wusul, ba za a samu fatahi ko wusuli a hannun shi ba. Dan haka fatahi da wusuli suna zuwa ne a hannun wanda ya samu wannan abu. Walaysa lisahibihi, ko wanda ya bi irin wanda ba shi da wannan, ba shi da komai illar tabu, sai dai sha wahala. Wa man ta'allaka bi wadalati kutubut tasawuf, haka nan wanda suke shagala kawai su karatun sufanci suke yi da littafi ba tare da zuwa gaban shehi ya gaya musu Allah ba, to a nan su ma kuma gaba ɗaya sun faɗi. Su ma Shehu Tijjani ce a nan ba abin da za su samu ko wal akzu an hawa ruju ilaiha wa ta'wil alaiha, da dogaro akan wannan littafin su kawai kan da suke komawa, laysa lahu min sayrihi illa ta'ab, asairin sa na sufanci bai da komai sai wahala. Wala yahsul lahu min Allah shay'un, ba abin da zai samu a wajen Allah na fatahi da ake magana akan sa. Na aniya muna nufin al-wusul ila hadratil ma'arifi, da zai shiga halara ta ma'arifa, wal iktisas, da keɓance keɓance. Wa amma thawab, amma lada, dan ya je ya karatun sufanci ko ya bi wani shehi wanda bai cika ba, to zai samu lada bi qadari ikhlasihi, gwargwadon ikhlasin da Allah ya bashi. Wassalam, abin da Shehu Tijjani ya ba mu amsa ya ƙare. Ina ga wata gajeruwar tambaya mu cike da ita. Wasaltu, na tambayi Shehu Tijjani an ma'ana qaulihim, ma'ana faɗin sufaye da suke cewa alfaqiru ibn waqtihi, sufi dan lokacin sa ne. Ya wata ruwa ana ce as-sufiyu ibn waqtihi ko alfaqiru ibn waqtihi. Fa ajaba radiyallahu, sai Shehu Tijjani ya amsa da faɗin sa, ma'anahu, ma'anarsa, huwa ma yarahu wajiban, abin da sufi yake ganin sa wajibi, ko talaka mabukaci zuwa ga Allah yake ganin sa wajibi, to yarahu wajiban alaihi, zai ɗauki ko fi waqti, a wannan lokacin, to yanta hijihu, sai ya bi wannan abun, wa yatruku ma wara'ahu, ya bar abin da ba shi ba, ko mimma la hajata lahu bi, wanda ba shi da buƙata zuwa gare shi. Fal muridu, dan haka muridi yanzu zai kana zai dinga duba ma kana maslahatan lahu fi waqti, abin da zai musa maslaha a lokacin sa. Wa in faraqahu, in ya rabu da wannan abin, tadarara, zai cutu. Fahimta hiju, dan haka sai ya ɗau wannan abin ya aikata shi, wai kuma a dawo da abin da ba shi ba sai ya bashi. Hala huwal muridu sadiq, wannan shine muridi na gaskiya. Ko abin da ya ce Tijani ya faɗa a nan kenan. Wal arifi, shi ko masanin Allah, masanin Allah ko billahi, shine wanda Huwa fi kulli waqtin, a cikin kowane lokaci, bi hukumi tajallihi, yana cikin hukuncin tajallinsa ne. Yudi, yana bayarwa, li kulli zai haƙin haƙahu, ya ba kowane mai haƙi haƙinsa. Wal aluna min al arifina, madaukaka daga arifai, hum murtaqabuna, su suna masu kirdadan ma ya buruzu min al hadrata, duk abin da zai fito daga halara a wannan lokacin sai su karɓe shi bil ubudiyyati, da bauta. In gaskiya, idan in wahala, in kaza, in kaza, duk abin da ya zo dan kuma ma'arifa za su karɓe shi gwargwadon yanda ya zo daga Allah kawai. Shine ma'ana ibn waqti, ya zama dan lokacin sa, duk abin da aka bashi daidai ne. Yawwa. Wal adab, da ladabba, allati takhtassu bihi, da take banci wannan abin da Allah ya aiko. Wa bi ibaratin ukhra, a wata kuma ibara, abin da ake nufi da as-sufi ibn waqtihi, anna al-faqira huwa li ashabil muraqabati al-qura. Shi talaka, wannan kalma da ake faɗa talaka, ana magana ne da masu muraqaba madaukakiya. Huwa fi kulli waqtin bi hasbi ma yusadibu, shi yana tsaye ne gwargwadon duk abin da tajallin Ubangiji ya bike shi da shi, to yana shirye da ya karɓi wannan abu, ya zama ibn waqtihi. Ya talawwani bi launihi, yana talawuni da launin wannan tajallin na Ubangiji, fi muqabalati, a cikin karɓar wannan tajallin, bil ubudiyya, da bauta, wal adab, da ladabi, li kulli tajallin haqqahu, sai ba kowanne tajalli tajallin haƙƙinsa, min al ubudiyyati, daga ladabba, wal adab, bil ubudiyya, daga bauta ko da zai wa Allah, wal adab, da ladabi. Intaha. Abinda Shehu Tijjani mana imla'i ya kare a nan alaina, a gare mu, wato a kashe shi Aliyu Harazimi kenan radiyallahu ta'ala anhu. Wai shine akan wannan ma'ana ta asufi ko alfaqir ibn waqti, har akan kara da wata sifa ana ja ko launin ma'i launi ina'ihi, wato launin ruwa shi launin ruwa shine launin ƙwaryar da aka zuba shi. Idan ka ɗebo ruwa yanzu sai ka ajiye, ga jan roba, ga koriya, ga baka, ga fara, ga shuɗiya. In ka saka ruwan a shuɗi, in ka kalle shi a haka zaka ga shuɗi ne. Kana juya shi game da shi cikin ja, kan leƙa shi zaka ga ya zama ja. Kana mai da shi cikin baka zaka ga ya koma baki. To haka ake so sufi ya zama. Duk lokacinsa da ya zo, abin da ya zo daga Ubangiji subhanahu wataala na tajalli ya karɓe shi. Abin da ya zo na Allah na wasu abubuwa na zamani na wanda in kai ƙasa ƙasa ne, idan aka jarrabe ka da abu kaza ka karɓa ka gode wa Allah. In aka jarrabe ka da abu mai daɗi ka ci ka gode wa Allah, duk daga Allah ne. To ka zama ibnu waqtika, dan lokacin ka kenan. To sai mu tsaya a wannan tambaya, mu tashi tambaya ta gaba, ma'anar faqirus sabir wal ganiyy shakir. Sai mu dora akan wannan gobe bi iznillah. Allah ya albarkace mu da azantukan shi Tijjani, mana madadi a zuciyarmu da wannan faida tashi radiyallahu ta'ala anhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.